Na farko cewa malam, a lokacin da sahabbai suka yi hijira zuwa Habasha, wane irin abinci suka ci ne idan an ce cin abincin Kirsimas babu haramun ne? To, wannan magana dai tana da alaƙa tambayoyin da suka gabata a baya. Na farko, sahabbai babu shakka sun kwashe wasu shekaru a garin Habasha a matsayin su masu hijira, kuma garin Habasha gari ne da wanda suke na Kiristoci a wannan lokaci din. To sai dai a cikin abin da sani, ban san wani abu da aka yi kaito cewa sun ci irin abinci iri kaza ko iri kaza ba. Abin da aka sani game da sahabbai, za su ci abin da Allah ya halasta masu ne. To sannan cewa in an ce abincin Kirsimas haramun ne, bai hukunta cewa wai sun ci abincin Kirsimas ko ba su ci ba a wannan. Saboda ai ba kullum ne Kirsimeti ballan tana ci abincin Kirsimeti suka ringa ci. Kirsimetin a nan shi ne sau ɗaya mai yiwuwa a shekara. Wannan ba dalili ba. Dalilin da yake nuna halaccin cin abincin Kirsimas shine umumin aya ɗin kawai. Umumin aya da ke cewa ta'amul ladina utul kitaba hilal lakum, kuma suka malamai suka bayan cewa ta'am da ake nufi shine zaba'ihi, yanke yanken su. Ma'alum kuma mutane sun fi yanke yanke ne a wani lokaci, a lokacin bukunkunan su. Da haka ba cewa aka wajibi ba, ya halasta kana so ka ci ka ci, amma wannan ba dalili ba ne. Amma tabbas sun hijira kuma sun ringa cin abinci a can. Abin da aka samu daga wasu hadisan shine sun tambayi manzon Allah, to mun je wajen mushrikai, to mushrikai ma ba ahlul kitab ne, aka ce su wanke in ba su samu wasu kwanukan ba, in sun san kwanukan ana cin mushi a ciki kamar alade da mushi a ciki, aka ce to sai su wanke sannan su ci abincin a ciki. Amma in ba wannan ba, ba wani abin da zaka je misali gari ne kawai kaga an yi biredi a Enugu, sai ka ce sai ka binciki wani abin, wannan yana ga cin tanattu. Ka je Onitsha kaga an gasa abin nan mai take da suna ayaba ko kuma menene abin da ba ruwanka, zaka ci abinci kawai. To amma a da sun shahara haramun suke ci, suna yanka alade suna, to wannan ba za ka ci ba tukuna, sai ka wanke kwanukan sai ka ci abin da yake shine halas din. Wannan kuma ba na ce maka da ka je ka samu me suka ci ba ne, akwai abinci wanda ke normal wanda ku ci kwanci dai za mu ci karo da su wata a karatu insha Allah ta'ala. Abin da muke magana dai, ya halasta cin abincin ahlul kitabi in sun dafa, matuƙar ba a san wani abu da shari'a ta hana yana ciki ba, kaman alade ko mushe.